السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka. Kamar yadda muka saba, mukan kawo bayanai waɗanda suke na ilimtarwa da faɗakarwa akan abubuwa da suka shafi magungunan gargajiya, magungunanmu na musulunci, addu'o'i mujarrabai. A bahasin da za mu yi a yau wani bahasi ne da yake da matuƙar muhimmanci, domin za mu yi magana ne akan wasu cututtuka guda biyu da suke damun al'umma, mutane da dama suke fama da shi, kuma da yawa wasu ba su san yadda za su yi su samu waraka, su samu mafita daga wannan matsalan ba. Wayannan cututtukan su ne al'ainu wal hasad, maita da hasada. Illolin da maita suke yi da illolin da hasada suke wa jama'a ba ɗan kaɗan ba ne. To wannan yasa a wannan bidiyo muke son mu kawo menene ake kira maita, menene ake kira hasada, sannan kuma menene bambancin su, sannan ya za a yi a magance su. Kenan ɗan uwa mai sauraro, sai ka biyo mu a hankali domin jin menene hasada da yadda ake warware su da maganinsu. A da farko, abin da ake kira maita, al'ain kenan. A luga na Larabci in an ce ayin, ana nufin ido, wato wannan gaban da yake jikin ɗan adam, idonsa, ana ce mai ayin da Larabci. Sannan da har wa yau a luga ana cewa ainul ma, wato maɓuɓɓugan ruwa inda ruwa ke fitowa. Sannan har wa yau ana ce ayin da Larabci, ana ce ahalid dar wal balad, mutanen gari ko mutanen gida ana kiransu ayin. Sannan har wa yau a luga na Larabci an ce ayin, ana nuhin jasus, wato 'yan leƙen asiri masu zuwa su binciko su leƙo asirin mutane, ana ce musu ayin. Ma'anan ayin a luga suna da yawa, amma za mu taƙaito a wannan kada maganan ya yi tsayi. Kuma ana ce mutum a rajulu uyun, ana ce mutum maye idan wani abu yana faruwa sanadiyan ayin ɗinsa, wato wannan ido ɗin, ana ce mutum rajulul uyun. Amma hasada kuwa, idan an ce hasada, to ana sani ne da cewa mutum ya riƙa ƙin ni'iman da Allah ya ma wani, har ya so in ya ga Allah ya ma wani ni'ima, ya so wannan ni'iman ya wuce, ya gushe, ma'ana wannan da Allah ya ma ni'ima ya rasa wannan ni'ima ɗin. Wato Allah ya ma wani ni'ima, kai kana son ya rasa wannan ni'ima. Wannan ni'iman na 'ya'ya ne, wannan ni'iman na ilimi ne, wannan ni'iman na dukiya ne, sai ka ji ba ka son Allah ya ma wani ni'ima. Shi ake kira hasada a luga. To amma idan aka ce maita a shari'a, hiya an yara insanu shay'an yu'ajibuhu. Abin da ake kira maita shine mutum ya ga wani abu da ya bashi sha'awa, ya bashi mamaki, ya so abun, sai abun ya shiga zuciyansa. Amma maimakon ya ambaci Allah ya ce masha Allah barakallah, sai ya zama na bai yi hakan ba. Sai wani abu ya fito a idonsa, sai abin ya cutar da wannan abin da ya gani bil'aza, wato sai ya cutar da abin da ya kalla saboda bai ambaci Allah ba, da ya ga abin, abin ya zo zuciyansa. Wannan hakan yakan faru ga mutum Ya ga mutum ya bashi mamaki, ya kalla da ido, abu daga zuciyarsa ya fito ta ido ya samu wannan mutum. Yana faruwa ga mota, ya ga mota ta bashi mamaki, sai abu sai cuta ya samu motan, motan ta lallace kenan. Ko yaro, ya ga yaro ya bashi mamaki, ya yi sha'awa, sai wannan ayin ɗin ya zo ta idonsa, sai ya samu wannan yaron, sai yaron ƙila da idan mutumin kirki ne ko mai zuwa makaranta ne sai ya lallace, ko da yana da lahiya sai ya zama bai da lahiya da dai sauransu. Kuma a malamai na cewa wata hasalun min insani salih wa talih, maita ana samun shi a mutumin kirki har ma da mutumin banza. Shi yasa wasu ke kira da kambun baka. Kuma kana iya kana da maita baka sani ba, kuma kana iya yi ka sani. Wannan kenan kaɗan daga ciki, saboda akwai wayanda suke da shi, wasu baiwa ne kawai, amma da yake maitan kashi-kashi ne. Akwai na saya, akwai wanda ake nema mutum ya nema da kanshi ta hanyar wasu ayyuka na shirka. So amma ba za mu faɗaɗa bayani akan wannan ba. To amma menene bambanci tsakanin maita da hassada? Akwai wasu abubuwa da suka bambanta maita da hassada. Amma babban abin da ya bambanta maita da hassada shine shi maita yakan faru ne dalilin abu ya baka mamaki, abu mai kyau, kaga girman abun. Wani lokaci kuma yana iya kai kana da shi baka sani ba, sai abin ya cutar da wancan abun. Wani lokaci ka sani abin ya cutar da wannan abun, saboda kaga abun ya baka mamaki ka so shi, amma baka ambaci Allah ba. Maimakon ka ne ka ambaci Allah ka sanya ma abin albarka baka sa ba, sai abin ya cutar da mutum. Amma shi hassada, abin da ya bambanta shi da maita shine hassada, ka ga mutum yana da ni'ima, ba kuma kana da wani abu ne da zai cutar, a'a, kawai sai ka ji ba ka son wannan mutumin ya zama yana da wannan ni'ima. In yana samun kwastoma ne a shago, in ya samu karɓuwa ne a ofis, in yara yake da su masu albarka, in dukiya yake da su, sai ka ji kawai ba kana son ya rasa wannan dukiyan, ko lafiya yake da shi kana son ya rasa wannan lafiyan. Wannan a ƙashin kanka ne kake masa hasada, kake son ya wannan dukiyan da wannan hasadan ya gushe. To kaga bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu shine shi hasada ya fi maita, ma'ana ya fi maita girma. Shi general ne, wato yana shafan ya, in mutum na da hasada yana iya zama yana da maita, amma mutum na iya zama yana da maita amma bai da hasada. So shi mai hasada bambanci shine shi idan mutum na da hasada to ya fi ma wanda yake da maita. Fa kullu a'inin hasid, amma dukkan maye shi yana da hasada, amma ba kowane maye mai hasada ba ne yake da maita. Walaisa kullu hasidan ayin, ba kowane mai hasada yake da maita ba, amma duk mai maita yana da hasada. Shi yasa za mu ga a cikin suratul Falaq a lokacin da muke neman tsari sai muna cewa min sharri hasidin iza hasad, muna neman tsari daga sharrin mai hasada idan ya hasada. Wanda in ka karanta wannan aya ko ka karanta Falaki gaba ɗayanta ko nasu gaba ɗayanta, to ka nemi tsari hadda shi na hasadan da maitan. Shi yasa ake ba da shawara a duk lokacin da kake fama da matsala da yake da alaƙa da maita, to ka yawaita karanta wa'innan surori. Haka kuma idan kana da matsala da yake da alaƙa da wato sihiri, ka yawaita karanta wa'innan surori. Bambance-bambancen suna da yawa, amma muka ce za mu kawo to bidiyon zai yi tsawo, zai yi tsayi, wanda hakan zai sa al'umma ba za su ji daɗin kallon bidiyon ba. To amma menene magunguna da ya shafi wato ainuwar hasad? Kana son Allah ya raba ka da maita, sharrin maita, kana son Allah ya raba ka da sharrin, kawo magungunan da ake amfani da su wajen warware hassada da maita.
Ina jin babu laifi mu ɗan yi tsokaci akan wani abu mai muhimmanci. Da yawa mutane suna ganin cewa duk abin da ya same su hasada ake masu, ko maita ne, ko asiri ne, wanda akwai abubuwa da yawa da suke da alaƙa da wa'annan. Kamar yadda ya tabbata a hadisi cewa al'ainu haqqun law kana shay'an yasbiquhu qadar la sabaqatuhu al-ayn, cewa da a maita gaskiya ne, da a ce akwai wani abin da zai iya rigan kaddara, to da maita ya riga shi. Kenan maita gaskiya ne kuma tana tasiri kuma ana cutar da mutum. Tarihi ya nuna, bincike na ilimi ya nuna, kai a waƙi ma ya nuna akwai hasada, akwai maita. Wanda ya fara hasada cikin 'ya'yan Annabi Adam ai ya auku ne tsakanin Habila da Ƙabila. Saboda haka a lalle da gaske ne, amma fa mu sani cewa tasirin maita da tasirin asiri da abin da ya shafi hasada ba sa yiwuwa sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mumini ko da yaushe ya zama imaninsa, tsammaninsa yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na haka sai ya dage da addu'a da neman magunguna da komawa ga Allah, domin wurin Allah ne mafita take, wurin Allah ne maganin yake. Sannan mu riƙa sanin akwai wasu abubuwa da kuma sanadiyyan wasu abubuwa ne, ayyuka ne da hannayenmu ke aikatawa. Wato mu ne mu muka yi causing ɗin abu, mu ne dalili, mu ne musabbab na waɗannan abubuwa ɗin. Misali, kai ɗan kasuwa ne amma kana extravagant, kana albazaranci, kana wandaƙa da dukiya, ba wani tsimi, ba dabara, ba tanadi, kai ta kashe dukiya sai da jarin ya karye, alƙali ƙila ka karɓo basussukan mutane ne. Kaga wannan idan abin ya auku kakka laƙa ma hasada ko maita. Idan baka lissahi, baka wani tsari ma rayuwanka, baka tunanin gobe za ka iya rasawa, saboda haka kai tanadin gobe. Kaga duk wa'innan in ya same ka, kar ka ce hasada ne ko maita. To wannan kenan. So yana da kyau mai tsokacin, saboda da yawa wasu abubuwan ma ba maitan ba ne, ba sihirin ba ne, ba hasada ba ne, amma sai mu ɗauka shi ne. Akhiran, menene maganin maita da hasada? Malamai sun kawo ruƙiya na shari'a. A nan malam yake cewa innal aina haqqun wa dararha qawiyyun alal insani wa ilajaha yasiru yakunu bitauba wa istighfar. Cewa maita gaskiya ne kuma tana cutar da mutum sosai, amma maganinta shine mutum ya yawaita tuba da istighfari da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan in kana son ka magance maita da cututtuka na hassada da suke samun ka, to ka yawaita tuba ga Allah da istighfari. Sannan akwai ruƙiya na shari'a, wato karatun sauraron karatu alƙur'ani da karatun ƙur'ani da za su taimaka ma ka rabu da wannan matsala ɗin. Da farko ana karanta suratul Fatiha, ana karanta ayatul kursi. Yawan karatun ayatul kursi yana maganin maita da hassada da sauran cututtuka na sihiri. Sannan ana karanta aya ta 17 zuwa aya ta 22 min suratul Araf, na suratul Araf. Sannan ana karanta aya na 80 zuwa aya na 82 suratul Yunus. Sannan ana karanta aya ta 69 zuwa aya ta 60 da 70 zuwa ta 70 na suratul Taha. Duk suna maganin ayin wal hasad, wato maita da hasada. Sannan ana karanta suratul Kafirun, ana karanta suratul Ikhlas, wato qul huwallahu kenan. Ana karanta Falaki da Nas. Ana son a maimaita, ana yawan maimaita karatun waɗannan surori da muka ambata. Na biyu, akwai azkar da ake son mutum ya yawaita yi da safe da yamma, da kuma zikirin in mutum zai fita gida, da zikirin in mutum zai shigo gida, da yawan karatu alƙur'ani ga baki ɗaya, da yawan istighfari, duk suna maganin maita da hasada. Daga cikin azkar da aka ruwaito cewa ana cewa a'udhu bi kalimatillahi tamatin Min kulli shaitanin wal hamma wa min kulli ainin lamma. Ana son mutum ya yawaita wannan zikiri din. Sannan daga ana cewa ana kuma son mutum ya yawaita wannan zikiri din, a'udhu bi kalimatillahi tamat min sharri ma khalaq. Sannan ana son ka daina ba mutane labari ni'imomin da Allah ya maka. Ka riƙa ɓoye wasu saboda mahassada, saboda mayu, saboda maƙiya. Kuma ana son ya zama kana da yaƙini da Allah. Komai ka riƙa jin ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta ma. So wa'innan kaɗan kenan wanda muka ce za mu ci gaba zai sa bidiyon ya yi tsayi sosai, wanda ba ma buƙatan haka nan. Ku biyo mu a shiri na gaba, za mu kawo muku maganin hassada da yake faruwa, cutan hassada da yake kawo matsala tsakanin miji da mata, da yadda za a warware su. A shiri na gaba insha Allah in kuna tare da mu za mu muku bayani. Domin samun shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da faɗakarwa, muna kira ga 'yan uwa ku duba da ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahda Global Herbal Service, za ku ga subscribe da jan rubutu. Waɗanda ba su mana ba kenan sai su danna alamar subscribe ɗin nan. Bayan sun danna, sai kuma za su ga wani hoton ƙararrawa, sai su danna wannan alama na ƙararrawa, to zai sa su riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. In ka ji ka ce malam mun kwana biyu ba ma jin ku, baka mana subscribe ba ne, domin in ka mana subscribe muna yin shiri za a sanar da kai. Sannan ku danna mana like in kuna jin daɗin shirin. Bidiyo za a ga mutum 200, 300 sun kalla, sai ga like kaman guda.